Duk irin yadda kake cikin kunci na rayuwa, talauci ya dame ka, abubuwa suka sha maka kai, wallahi tallahi in ka tsaya ka aikata wannan sirri na sati guda, sai kai ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Sai ka dawo ƙasan wannan bidiyon ka yi man comment, ka ce ka jaraba, ka ji daɗi, ka gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa masu albarka, muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da kasancewa da mu a wannan gida namu mai albarka. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda kuka ji taken bidiyon, wannan bidiyo, insha Allahu duk abin da ya dame ka na kuncin rayuwa, talauci, abinci ne ke maka wahala, a kuɗin ne ba sa samuwa, menene ko ma menene abin da ya shafi kuncin rayuwa, insha Allahu ta'ala wannan sirri mai sauƙi, insha Allahu in ka aikata shi cikin sati ɗaya sai ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Sannan ni kaina da zan bayar da wannan fa'ida, ina buƙatar ka zo ƙasan wannan comment, duk in ka aikata wannan sirri, duk abin da ka gani bayan sati guda, ka zo ƙasan comment ɗin nan ka bayyana ma al'umma abin da ka gani, shin ka ga sauyin buƙatar taka ta biya ko kuwa? Wannan da garanti zan ba da wannan fa'ida, da garanti zan ba da ta. Don haka ba tare da dogon surutu ba ko ɓata lokaci, wannan fa'ida zan ba da ta kamar kashi biyu. Kashi na farko ga mujtahidai, bari in fara ga mujtahidai, bi ma'ana wanda ƙur'ani ya yi mai taushi, wanda ƙur'ani ya yi mai taushi. Ko da ƙur'ani bai ma taushi ba, ka saurara duk za ka ji insha Allahu yanda za ka aikata wannan aiki, insha Allahu kuma ka samu biyan buƙata, ka samu fita daga kuncin rayuwa da talauci da fatara da yunwa, insha Allahu ta'ala. A shi wannan sunfi na farko kamar ga mutane, mutumin da ƙur'ani ya mai taushi, yake iya karanta ƙur'ani a ko'ina cikin ƙur'ani. Abinda mutum zai yi, zai shirya ranar Asabar, ya shirin zai yi azumi na sati guda, na sati guda, da niyyar Allah fitar da shi kuncin rayuwa da yake ciki da duk matsalolin shi dai ya sa da niyyar Allah ya fitar da shi. In mutum ya lazimci wannan, zai yi azumi na sati guda. Abinda zai yi, zai fara ranar Asabar wannan azumin, zai gama shi ranar Juma'a. To in ka fara ranar Asabar, abinda ake so ranar Asabar za ka karanta tun daga Fatiha zuwa, tun daga Suratul Fatiha aka zo Bakara, sai ka tsaya Suratul Ma'ida. In ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratul Bakara, sai ka tsaya Suratul Ma'ida ranar Asabar, bayan ka ɗauki azumi da azumi a bakinka. To ba dole sai zama ɗaya za ka yi karatun ba. Abinda dai ake so, wunin ranar tun daga wayewar garin ranar azumin na bakinka haɗe zuwa dare ma lafiya lau, in baka da saurin karatu, haɗe zuwa dare. Ka kai dai daga Bakara zuwa Ma'ida, sai ka tsaya nan ka sha ruwa. Abinda ake so dai duk kuma bayan karatun nan, tunda ana buƙata akwai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Duk lokacin da baka karatun, ko tafiya kake, kawai ka lazimci yin ta a cikin zuciya. Duk lokacin da ba karatun Qur'anin kake ba, kawai ka ringa yin ta, babu adadi, babu adadi. To sai ranar Lahadi za ka tashi da azumin, sai ka ɗauka daga Suratul Ma'ida zuwa Suratul Yunusa, zuwa Suratul Yunus. Nan ake so za ka tsaya.
Nan za ka tsaya. Shi ma kamar yadda kai wancan, ba dole sai zama ɗaya ba, ba lalle sai zama ɗaya ba. Ba lalle sai zama ɗaya ba, a dai wunin ranar ake so ka yi. Shi ma duk lokacin da ba karatun kake ba, kawai ka lazimci la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To sai ranar Litinin. Shi ma ranar Litinin za ka ɗauka daga Suratul Yunus da ka tsaya, sai ka zo Suratul Isra'i. Shi ma dai kamar yadda kai sauran, duk lokacin da ba karatun kake ba, ya kasance kana ka lazimci la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai ranar Talata, daga Suratul Isra'i zuwa Suratul Shu'ara'i, zuwa nan kamar dai yadda kai aka yi sauran kwanakan. Sai ranar Laraba za ka ɗauka daga Suratul Shu'ara'i zuwa Suratul Yaqdin. Suratul Yaqdin, masu duba Hafs, Suratul Safati a Hafs kenan ko? Ya haka za a gani, kada mutum ya duba Yaqdin in yana aiki da Hafs bai ganta ba. Suratul Safati ita ce Suratul Yaqdin. Wato daga ran Laraba kenan, daga Shu'ara'i zuwa Yaqdin. To ranar Alhamis kuma za ka yi daga wato suratul, za ka ɗauka daga wato Suratul Yaqdin zuwa Suratul Qaf, zuwa Qaf. Shine abin da za ka karanta ranar Alhamis kenan. Sai ranar Juma'a, ranar ƙarshe, ranar Juma'a ranar ƙarshe shine za ka karanta daga Qaf zuwa Nasi. Shikenan ka sauke Ƙur'ani, ka yi subu'u kenan. Wannan shine nau'in saukar Alƙur'ani da ake ce masubu'u. Haka za ka yi ga mujtahidi kenan. Wannan nau'i na farko ga mujtahidi, mutum mai ƙoƙari kenan, shi ya ɗauki wannan ya yi shi kamar wannan siga, ya yi subu'u, ya to ya raba Ƙur'ani bakwai, ya fara Asabar ya gama Juma'a, kowace rana ya ringa ɗauka azumi. So in kuma mutum ya kasance bai kiyaye Ƙur'ani dukansa ba, ba zai iya karanta Ƙur'ani duka ba, to zai yi wannan niyya shi ma duka duka, kan mutum ya damu. Wancan mun ba da wannan fa'idan farko saboda mujtahidai, akwai mujtahidai masu ƙoƙari wanda za su iya. To wannan kuma kar ka ji komi ko da baka iya karanta ko ina a cikin Ƙur'ani, abinda za ka yi, za ka yi niyyan wannan azumi ranar Asabar dai da niyyan Allah ya yi maka duk irin halin da kake ciki, tsanani, kunci na rayuwa, da niyyan wannan za ka yi azumi. Ba mu yaye damuwa, ba mu yaye komi sai Allah, kowa ya sani. To insha Allah in ka nufe shi kuma zai yaye ma. To in ka ɗauki wannan sun fi ga wanda bai kiyaye Ƙur'ani ba, bai iya karanta Ƙur'ani ko ina, zai ɗauki wannan azumi, zai ringa karanta inda ya sawwaka a cikin Alƙur'ani. Zai ringa karanta inda ya sawwaka gare shi, inda yake iya karantawa, ya kasance dai ya lazanci karatun Ƙur'ani sosai cikin wannan azumi da zai yi na sati guda. Sai kuma wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, haka ita ma zai lazimce ta. Duk in ba karatun Ƙur'ani yake ba, to a same shi yana ya lazimci la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Insha Allahu ta'ala duk wanda ya yi wannan, duk wanda ya yi wannan, ko wannan na farkon ko na biyun, insha Allahu ta'ala shi Allah yana aiki da zuciya. Duk wanda ya yi wannan da kyakkyawan niyya tare da niyya azumi guda 7 jere, ya lazimci karanta Ƙur'ani da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, insha Allah duk irin yanayin na kunci na rayuwa da fatara da menene da ake ciki, sai Allah subhanahu wata'ala ya yaye masa. Dan Allah dan Annabi ina roƙo ku dawo comment ɗin wannan bidiyo, duk wanda ya jaraba ya zo a ƙasan comment na wannan bidiyo ya bayyana ma jama'a abin da ya gani, Na ijaba wurin Ubangiji. Sannan a raba wannan bidiyo group group na WhatsApp, ko ina da ko ina, 'yan uwa su samu su amfana, domin wannan fa'ida mujarrabiya ce, mujarrabin ne, mujarrabun ne wannan fa'ida, mujarrabun ne. 'Yan uwa, kada a yi rowa kamar yadda ba mu yi rowan badawa ba, a yi ƙoƙari a rarraba, a yi sharing wa 'yan uwa su amfana, domin ana cikin ƙunci da yanayi na rayuwa. Kuma muna da kyakkyawan yaƙini 100%, ba ɗari ba 90% ba, 100%, duk wanda ya jaraba Allah sai ya yaye mai duk halin da yake ciki, Allah sai ya biya mai buƙatansa.